Bismillahirrahmanirrahim. Jama'a, barkanmu dai. Yau za mu yi magana akan kayan aiki da ake buƙata a yi sabulu. Za mu fara da abin da za a haɗa sabulun a ciki. Ana iya amfani da abubuwa guda uku a yi sabulu. Ana iya amfani da kwanon ko kuma da glass ko kuma da roba. Amma dai a tuna cewa kowane abun da za a yi amfani da shi a haɗa sabulu yana iya riƙe zafi, yana iya jure zafi. Domin ana yin sabulu yana yin zafi har ya kai digiri 93 a ma'aunin zafi. In dai roba za a yi amfani da shi, a tabbata cewa roban na iya riƙe abu mai zafi fiye da wannan zafin. Idan kuma glass ne za a yi amfani da shi, wato gilashi, to a tabbata irin gilashi ne da zai iya ɗaukan zafi, domin yawancin glass idan sun ji zafi za su fashe ko su tsage. Idan kuma kwano ake so a yi amfani da shi, kwanon da za a iya amfani da shi shi ne wanda aka rubuta stainless steel a kai. Ba a amfani da tasa, ba a amfani da kwanon ƙarfe da dai sauran kwanuka. A tabbata cewa an yi amfani da stainless steel kawai. Sai kuma a je kan abubuwan da za a haɗa sabulun tare da su. Ana ɗan buƙatar wasu ɗan robobi ko kofuna da za a yi amfani da su a auna kayan da za a zuba a ciki ko wasu abubuwa da ake so a ƙara ciki. Ana buƙatar cokali wanda za a iya garwaya abu, ko kuma irin waɗannan cokulan ma'aunin wanda za su iya ba da ma'aunin daidai abin da kuke so ku zuba a ciki. Misali a ce ƙaramin cokali ko babban cokali. Ana buƙatan abin da za a iya garwayawa mai ɗan girma, mai ɗan dogon hannu, shi ma a tabbata cewa in na roba ne ya zama wanda yake da ƙarfi, wanda zai iya riƙe zafi. Sai kuma ana buƙatan abin da za a iya juyawa kamar wannan, ana kiran shi whisk a Turanci, yana zuwa akwai babbansa akwai ƙaraminsa. To daman in ana haɗa sabulu ana garwayawa ne. Ana iya amfani da whisk a haɗa sabulu, sai dai in za a yi da whisk gaskiya hannun mutum zai iya gajiya, domin za ka ta garwayawa kusan zuwa awa ɗaya ko fiye da haka. Shi ya sa ake da wata na'ura ake kira stick blender. Shi kaman haka yake, yana nan da abin da ake juyawa. Idan an haɗa shi da wuta zai ringa juyawa da sauri, to zai juya muku sabulun da sauri, nan cikin mintuna ma an gama haɗa sabulu. Sai kuma a tuna cewa a bidiyonmu na baya mun yi magana cewa haɗa sabulu yana iya ƙona jiki domin zafin da yake yi. Saboda haka ana so a yi hattara, a sa kayan da dai da za su kare mutane a lokacin da ake yin sabulu. Waɗannan kayan sun ƙunsa glove, wato safan hannu na roba wanda zai hana sabulun daga taɓa jikin ko hannun mutum a lokacin da yake yin sabulu, domin idan ya taɓa jiki zai ƙona. Sai kuma a lokacin da za a yi sabulu a sa riga mai dogon hannu, yanda shi wannan glove ɗin iyakan nan yake kaiwa. To kun ga daga nan zuwa nan duk a buɗe kenan yake. Kar a cikin ana ɗan garwayawa ana juyawa abun ya ɗan feso a jikin mutum. Shi ya sa ake so a sa riga mai dogon hannu. Banda shi wannan glove ɗin, sai kuma ana so a kare ido, a saka gilashi na ido. Wannan yana kare idon mutum daga ruwa kar ya feso ya shiga cikin ido, domin a tuna cewa ana garwayawa ne da sauri, abu na iya tsalle ya shiga ido. Sai kuma wani muhimmin abu da ake amfani da shi a wajen yin sabulu, wanda idan ba a da shi gaskiya ana iya samun matsala wajen yin haɗa sabulu, shi ne batun sikeli. Sikeli domin komai da za a saka, ruwa ɗin, mai da shi sodium hydroxide, dole ne sai an auna yawan da ake amfani da shi, in ba haka ba ana iya samun kuskure.
Kuskuren kuma zai zo ya sa sabulun ba zai haɗu ba ko kuma ya samu matsala. Daga nan kuma sai mu yi magana akan ma'aunin zafi, ana kiran shi thermometer. Kamar yadda muka faɗa, sabulu yana yin zafi. Akwai buƙata a ringa duba iyakan zafin da sabulu yake yi a lokacin da ake yi, shi yasa ake son a samu. Akwai irin wannan, sai kuma akwai irin wanda yake nunawa digital, wato za ka danna ne kawai a yi a gwada, irin wanda ake amfani da shi a asibiti. To, daga nan kuma idan an yi sabulun, ana buƙatan abin da za a zuba sabulun a ciki yanda ya samu ya daskare har ya yi ƙarfi a iya yankawa a yi amfani da shi. Saboda haka ana buƙatan abin da za a zuba wanda a Turanci ana kiran shi mold. Wannan misali na mold ne, an yi shi da katako. Amma idan za a yi amfani da mold na katako, ya kamata a sa mishi wani abu domin shi sabulu zai cinye katakon kuma ba za a ji daɗin amfani da shi ba. Ana iya saka abu, misali ana iya saka leda, a yanka leda ya zama daidai girman mold ɗin, a saka shi a ciki yanda ya rufe katakon, yanda zai rufe katakon, sabulun ba zai taɓa katakon ba. Ko kuma akwai wani abun da ake kira wax paper. Paper ne wanda bai barin ruwa ya wuce, za ku gan shi yana ƙyalli-ƙyalli. Ana kuma amfani da silicone mold. Akwai silicone mold irin wannan. Shi saboda shi silicone ne, ba sai an saka mishi wani leda ko wani abu an rufe shi ba. Za a iya zuba sabulun a yanda yake, idan ya daskare ya yi ƙarfi a cire shi. Yana zuwa a haka mai girma, idan an zuba ya yi ƙarfi an ciro sai a yayyanka. Ko kuma akwai silicone mold wanda ƙanana ƙanana ne, za a zuba, idan ya yi ƙarfi kawai sai a ciccire su. Idan kuma babu kowane a ciki, ana iya amfani da irin waɗannan robobi, su ma dan suna iya riƙe zafi, a zuba sabulu a ciki, idan ya yi ƙarfi a cire. Ko kuma ma ana iya amfani da kwali, irin kwalin da ake saka lemu, domin mun san cewa idan ruwa ya shiga baya barin ruwan ya zuba saboda abin ƙyalli-ƙyalli da suka saka a ciki. Akwai abubuwa kuma da ake so a ɗan samu, kamar wuƙa. Idan an yi sabulu ƙila ya fito da girma, ana so a yayyanka, za ku yi amfani da wuƙa ku yayyanka. Kuna iya amfani da wuƙa irin na kicin ko kuma irin wannan, shi ma wuƙa ne musamman da aka yi saboda yanka sabulu. Sai kuma akwai buƙatan rufe wajen da za a yi sabulu da wani abu kamar newspaper, domin yana iya zubewa ya zo ya ɓata muku ko kan tebul naku ko kan abin da ake yin aiki a kai. So kafin a fara sai a ɗan shimfiɗa newspaper a wurin ya kare muku wuri. Wani abu kuma da za a iya amfani da shi shine isopropyl alcohol. Shi wani abu ne kamar spirit wanda idan an gama sabulu ana iya fesa, wannan ba dole ba ne, ana iya fesawa a saman sabulun domin hana shi daga samun wani fari-farin abu da za a fito wanda a Turanci ana kira soda ash. Yanzu dai mun gama lissafa komai da komai da ake buƙata a yi sabulu. Abu ɗaya da za mu ƙara faɗa shine, idan da hali bai kamata a yi amfani da kayan kicin a haɗa sabulu ba, a koma da shi kicin kuma a girka abinci. Idan da hali a samu musamman abubuwa daban wanda za a haɗa sabulu da wanda za a dafa abinci. Wannan ba don komai ba ne saboda wani lokacin ana yin sabulu ai ana saka turare, kuma ba za a ji daɗi ba ana cin abinci turare, ana jin ƙanshin turare cikin abinci. Shi yasa ake so abubuwan da ake yin sabulu a raba shi daga abubuwan da ake girki. Insha Allahu a bidiyo namu na gaba za mu nuna muku yadda ake haɗa sabulu. Idan kuma ana da wata tambaya, a rubuta tambayan a ƙasa, inda hali za mu amsa iya gwargwado. Kar ku manta ku danna subscribe domin ku ringa samun duka bidiyo namu. Mun gode, a huta.
Lafiya.